Eh, tafa da ni akan magana ce tamu ta Honorable Yusuf El Samad Sharaɗa, mai neman takarar kansila a mazaɓar Sharaɗa. Sakamakon ƙoƙarinsa da jajircewarsa, muka ga ya cancanta ya fito a cikinmu, saboda menene? Mutum ne wanda yake taimakon mutane tun kafin ma ya zama wani.
Baka ganin akwai wanda suka fi shi cancanta a unguwar Sharaɗa da su fito takarar kansila ko su?
Eh to, gaskiya ni bana ganin akwai, saboda a shekarun baya mun samu kansiloli da dama, ba su yi mana abin da muke so ba. Sai muka ga za ka ga wani lokaci yara marayu ma ba abin da za su ci, babu abin da kuma za ma a girka a gidan, kuma ba sa duba wayannan abubuwan, kuma aiki ne irin nasu, kamar sharar kwata, ɗinka wa mutane uniform na makaranta, duk taimako ne na aikin kansila. Amma sai ga yana kallon ƙudurin ma sun watsi da shi, sun yi fatali da shi, saboda ba su ne a gabansu ba. Shi kuma wannan tahalakin yaro, ba yaro ba zan ce, mai zuciya, yaro mai zuciyar manya, tunda ya kai ko ina ya je ya nemi takara, shekarunsa sun kai. Alhamdulillah, ɗanmu ya girma, Honorable Yusuf El Samad Sharaɗa. Yanzu bai samu kansila ba, amma ya yi aikin da kansila ma bai ba.
Akwai abin da 'yan siyasa suke yi na mutum ya fito ya saki kuɗinsa ya yi ayyuka, zaka ga in kuma aka ɗora shi ana ganin kamar yayi ne don taimakon al'umma, daga baya kuma ya zo ya canza layi wanda yake ya ƙi yin abin da ya fara yi daga baya. Ba kwa ganin cewa shi ma kamar zai iya yin irin wannan abin?
To malam, mutumin da yake aiki ba don fariya ba, ba don a gani a ce yayi ba.
Kai ya aka kasan ba don fariya yake yi ba?
To ni zan iya cewa kamar a matsayina na ɗan Sharaɗa, ɗan gwagwarmayar jam'iyyar NNPP, mai babu wanda bai san Ismail Soja ba. Mu mun gani a idon mu yana yi, ba wai lallai sai a siyasance ba. Yaro ne talaka, ba wai ɗan masu kuɗi ba, amma zuciyarsa ta masu kuɗi ce, saboda zai ma abin da ɗan masu kuɗin ba zai ba.
Eh, ba ka ganin kamar wani buri, wani ƙuduri ne da shi yake, wani abu yake so ya cimma burinsa a kai, ba wai yana yi ne don al'umma ba, yana yi ne don ya cimma wata manufar tasa?
Eh, dama mana yana ne dan ya ce ƙuduri mana. Ai kowa in kaga yana neman abu dan ƙuduri yake nema. Ƙudurinsa na alkhairi ne guda ɗaya, taimakawa talakawa, shine wannan kyakkyawan ƙudurin. Kuma in ƙara daɗa maka da cewa akwai a nan Sharaɗa muna da salanta, mun yi gyaran ajujuwa, wani ɓangaren duk ya fashe, bowal ma ba ta kawo ruwa. Mu muka zo muka kawo musu ruwa, yaro ya kashi ya ɓata ban ɗaki, kaga yana ɗoyi, ƴaƴan talaka suna karatu, bencina duk gashi nan babu. Inda Allah ya hore mana daidai iya inda zamu iya muka je muka gyara.
Sharaɗa fa akwai wanda suke yin irin wannan ayyukan da yake yi da kuma suka fi shi cancanta. Ba kwa ganin cewa kamar kun ɗauko abin da ba shi kenan ba?
Eh to, mu dai a Sharaɗa dai, mu da muke yan Sharaɗa, idan da wani abu ma ce mun Sharaɗin ba muka yanke mata cibiya, mu ba mu gani ba, mu ba mu zo mu ga an mana ba.
Duk waɗanda suka cancanta ba ku gano su ba?
To ai idan an zo an yi, ku yan media ne za ku nuna mana abin da aka yi a Sharaɗa, mu kuma abin da muka yi mun nuna, kowa ya gani.
Ba dan Allah kuka yi ba kenan?
Dan Allah muka yi, dan kuma a san muna yi.
Shine dai kun yi ne dan a gani.
Dan Allah muka yi, dan kuma a san muna yi, a ci gaba da mana addu'a. Domin shi abin alkhairi ake so a yada. To abin alkhairi muka yi, mutane kuma su ta wani addu'a, za mu ta dora masa kan yadda aka tsaya. To don haka ina nema ga manya ga kuma kowa, addu'a dai ita muke buƙata. Wannan ɗan takara namu yana ta yin abubuwa wanda kansiloli ma ba su yi mana ba, yana ta taimako gashi nan kala kala. Yanzu haka ina gaya maka, sati mai zuwa ranar Lahadin nan haka za mu yi empowerment na naira miliyan 1 ga matasa waɗanda ba su da aikin yi, a ɗan rage ɗan yawo yawon shaye-shaye, don wasu abubuwan da ake yi da sace-sace nan duk rashin aikin yi ne. To idan ka tallafa wa mutane da wannan abu, in Allah ya yarda za ka samu wani koda da ke yake sayarwa, wannan jarin zai riƙe shi, za mu samu sauƙin wasu abubuwa na rayuwa.